Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي
عزيز. كتب الله، Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lalle lalle Allah ya rubuta, an gane, la'agalibanna ana wa rasuli. Allah ya ce ni da Annabi Muhammadu za mu yi rinjaye. Kaji yadda Allah ya ce, shi da manzan Allah za su yi rinjaye, ya haɗa kansa ijo na annabi. Me ko Allah ya ce zan yi rinjaye, sai ya ce ni da kai za mu yi rinjaye su. Kaga tafiyar da za a yi, kaga da annabi za a yi. Eh, shi sa Allah ya ce, Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu. An gane ko? Inna Allah qawiyyun. Allah ce ni fa mai ƙarfi ne, azizun, yace ni mubuwayi ne, na ishi kowa, na iya azaba in na tashi kama bawa. Allah ka tsare mu. Na'am.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم
المفلحون. To, kaji yanda Allah ya ce, Allah sai iware wasu al'ummai, iware wasu mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ware ɗin nan, hafa da ku a ciki, har da ku a ciki. To, tsaya ka ji abin da Allah ya ce, sai ka ce eh da kai a ciki. Shi sa shi Ƙur'ani idan ya magana da abu ɗaya da duk duniya yake. In kana ciki ka san kana ciki, in baka ciki ka san baka ciki. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba wanda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, an gane, su jefa ƙaunarsu ga wanda ya saɓa wa Allah, ya saɓa wa Annabi Muhammadu. Duk alaƙarka da mutum in ya saɓa Allah da Annabi to ka rabu da shi, kowa ya shi, ba kai ba shi ma. Ka ji inda Allah ya ce ba za ka taɓa samun wasu mutane masu imani da Allah da ranar ƙarshe su rinka nuna soyayya ko yaya ga wanne ya saɓa Allah ya saɓa manzon Allah ba. Sai Allah ya lissafo su, ice walau kanu aba'uhum, ko da iyayensu ne in suka saɓa Allah da Annabi za ka ce a'a, sai ka kauce musu. To me za su yi ma? Sun saɓa Allah, sun saɓa Annabi, ko magana ba ta ƙare ba? In ka bi su me za su yi ma in Allah ya tashi kama ku da su? Ko za su iya ma wani abu? Allah ce a abana ahum, ko kuma ƴaƴayensu, aw ikiwanum, ko da ƴan uwansu ne, aw ashiratum, ko danginsu ne. Dangi dai ka san an gama, shi sa Allah ya lissafo uwa, uba, ƴaƴa, ƴan uwa, dangi gaba ɗaya. Allah ya ce ulai, kaga wannan Kataba fi qulubihim iman. Masu wannan siffa da in dai ka saba Allah, ka saba Annabi Muhammadu, za su rabu da kai ko da kana cikin uwa da uba da ‘yan uwa gaba ɗaya su rabu da kai. Allah ce to nan mun rubuta wani irin imani a kan zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma muka karfafe su da wani irin imani. A nan ruhi ba mala'ika yake nufi ba, ice da wani irin imani muka jarrabu zuciyarsu ta yadda da mu ɗin a haka miki. Ba a raba Allah da Annabi Muhammadu, ba abun wani bayan Allah da manzan Allah akan a saba Allah da Annabi. Ba wani jigo gaba ɗaya a tafiya Allah fiye da Annabi Muhammadu, ba wani madafa da makama fiye da Annabi Muhammadu, ba wani tsira a duniya da lahira fiye da manzan Allah, ba wata madogara mijingina wacce za a kai ga Allah, Allah ya ji daɗi shi kansa fiye da Annabi Muhammadu. Sai ka riƙe wannan annabin, in baka riƙe shi ba komai ya lalace. Sallah ce ne ɗaya, azumi, zakka, haji da duk wani aikin alheri baya karɓuwa sai da Annabi Muhammadu a cikinsa. In ba shi duk wa'annan inji na a ruguje suke. Haka ne, haka ma Allah ya ce duk a rushe suke. To ka jiyo da Allah ba annabi ai abu ya ɓaci. Yasa wajibi ne a riƙe annabi, a ƙaunace shi, a ji nauyinsa, kuma sannan a yi tawassuli da shi, sannan a yi riƙo da shi, sannan a nemi taimakon Allah. Annabi ya shigo lamarin ka dace. Allah ne fa yake cewa wa zai taimake ni i taimake Annabi Muhammadu? Allah fa i nemi taimako a gunka kai bawansa. Yaya karatun? Waye zai taimaki Allah? Ko yanzu misali sa ake cewa ansarullahi, ba ka ake cewa da mutanen Madina ba? Wanda suka taimaki Allah ake cewa. Me za ka taimaki Allah? Amma Allah sai i jefo kalmar dan ka san ita taimako wata abaci. Haka ne ko? Sai ya ce ku taimake ni ku bayina. Ka gani wanda kai kake iyaka na abudu. Haka Allah ya ce. Amma wata ayat sai Allah ya ce ku taimake ni, ni ma zan taimake ku. Ku taimaki annabi na, zai taimake ku. Wata aya Allah ya ce ku nemi taimako na. Wata aya ce ku ce ku nemi taimakon Annabi Muhammad. In yi taimake ku ni na baku abu. Magana ta ƙare. To kaga wannan fa Allah lissafo su yayi, i tattaro su gaba ɗayan su. Kaji yanda Allah ya ce zai rubuta wani irin imani akan zuciyarsu daga gare shi. In ya rubuta me zai yi a ran alkiyama? Wai da kullu jannatin, zai shigar da su wata irin aljanna, wata irin rahama ta jarimin tatal anharu, da ƙoramu guda 4 zuwa 5 suke gudana ƙarƙashin aljannar. Ice akwai ƙorama ta giya, ina yawan faɗa. Allah ne fa ya giyas, ya yi gidan giyas kuma a cikin aljanna. Saboda mu, saboda kai, ba ka ce ba? Ai shi ya faɗa, shi ya faɗa, shi ya ƙirƙiro gidan giya a cikin aljanna. Waye Allah? Shi ya giyar, i matse ta, i tatse ta, i gyara ta, ya sa ta a kwalabe. Eh, sai dai kwalaban na gwal, na demon, na lu'ulu'i. Sannan ya gyara ma farfajiyar da zaka zauna ka sha giyar. Giya irin ta Allahu mai daɗi ta tacciya. Allah ka ba mu sha. Eh, Allah ka samu dace. Yayi ma ruwa ba irin wannan ruwan naka ba, ba irin faro ba, tataccen ruwa da Allah ya mai sa lafiya, mai gyara jiki, ba don kishirwa ba. Sannan Allah ima labanin nono tatacce mai kyau. Na sha faɗa, nonon nan ba a jikin sa ko raƙumi ko akuya aka tatse shi ba. Shi ya sanyin da ya ƙirƙiro shi ala ilaha illallah da kun fai kuninsa. Ya ƙirƙiro nonon da kansa, ice wannan nonon 'yan aljanna za ku ji daɗinsa. Ita na dai shi. Sannan ya ƙirƙiro wani irin zuma, ba mai danko ba ne zuman aljanna. Allah ne ya tace zuman, ba ƙudan zuma ne ya shi ba, shi Allah ne zuman. Dan ka sha ka rinka jin daɗi. Allah ya ce duk dan ku nayi, ba dan ni ba, ba dan mala'ikuna ba, ku dai mutanen dan ku nayi. Wannan Allah ya maka wannan baiwa, ya maka wannan daraja, ba sai ka riƙe shi ba. In ya ce ga wani abu da yake so ka so abin, to wallahi Allah bai taɓa son wani abu a farfajiyar la ilaha illallah ba kamar Annabi Muhammadu. Bai taɓa sa wani bawansa a gaba ba haka. Allah ya ce kai muka sa a gaba.
Fiye da manzon Allah babu shi. Duk wani abu da Allah ya halitta na malakutansa kaf bai da sama da manzon Allah. Ce kuma mai shi gaba ɗaya ɗungurin gum ya ɗau abu duk ya tura annabi. Kai kuma bawan Allah in ka gano ba shi kenan ba, sai ku ce to alaƙa ta da komai ya koma ga manzon Allah dan in samu komai a gun Allah. Amin. To shine kajiyan da Allah ya ce ya baka aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ina, a ƙarƙashinta. In ya sa ka aljanna zai fitar da kai a khalidina fiha. Allah ce za ka dawwama a cikin aljannan ne. Na sha bayanin aljannas, an gane. Aljannan nan da Allah ya ƙirƙiro zai baka ita ne kyauta, ba siye za ka yi ba. In ka shiga ciki ko ba wani abu za ka yi wa Allah ba, kyauta ya ɗauke ta ibaka. Shi sa duk wani wanda za ka ji ya ce ai ba kaza ba, ƙarya yake. Ita aljanna ta Allah ce, kuma tun ba mala'iku ƙirƙira a basa, tun ba mala'iku ba dai mala'iku su ce ai mu muka halicce ta, a'a, Allah ne ya ƙirƙiro ta da abin da ke cikinta, kuma ice ɗan adam zai bi kawai. Aljanu farfajiyarsu daban. Lam ya ɗamis hunna in sun ƙabalahum, haka ƙur'ani ya ce, ice muna da matan aljanna muka tanada don ku, wani mutum ko aljanu ba su shafe su ba haka. To kaga akwai aljanu yan aljanna, su ake ce musu junnun nasibina. Eh, suna nan masu martaba masu daraja. Shi za Allah ce ma kalaqatul jinn wal insi, mutum da aljan ban halice ku ba sai dan ku bauta mu. Kaga tunda aka jona aljanu, to su ma akwai farfajiya aljannar su, amma tana ina? Tana bayan aljannan mutane. Kuma ka duba annaba irin aikin da suka yi da al'ummarsu wanda suka riga mu zuwa. Allah sa ice Jibrilu, mun haramta aljanna akan annaba, ba annabin da zai shiga cikinta sai habibi Rasulillahi, sai ya fara shiga cikinta, sannan za mu sa annabawan mursalai tare da sun riga shi zuwa, sun zo sun yi aikin sun tafi. Haka yake ma kuma hadisan annabi duk. Sannan ya ce al'umman da suka riga al'umman annabi aiki mun haramta musu aljanna kaf, ba za su shiga ba sai al'umman annabi Muhammadu, sai sun fara shiga duk da aikin da kuka riga, sannan ku kuma ku shiga daga baya. To ba mu ci arzikin annabi ba, ba mu ci martaba annabi ba, ba mu ci darajar manzon Allah ba, annabi bai taimake mu ba, annabi bai isa mana ba, ya isa mana. Shi kansa ka ɗauki iyanan ma kawai ka san annabi Allah ya mana baiwa. Alhamdulillah. Sai dai mu ta godiya ga Allah da ya ba mu wannan annabi, kuma Allah ya cusa mana ƙaunarsa. To alhamdulillah. To kaji yanda Allah ya ce, an gane, ice to wa'annan masu wannan sufa, an gane, radiyallahu anhum, wa'annan fa Allah ya yarda da su, waradu anhu, shi ma Allah ya ce ni ma na yarda da su. To ka gayan Allah ya tattaro ya zura manzansa a tsakiya, ya ce sai wa'anda suka riƙe mu ni da annabina, ba su kuma saba mana ba. To in ka saba annabi kana wannan ciki ko kana ciki? Ba ka ciki. Shi sa ka ji na ce ku ɗinnan kuna ciki. Akwai wani ya saba annabi a nan? Babu shi. Shi sa kuna cikin radiyallahu anhu wa radu anhu, kuna cikin wannan Allah iya yarda da ku, kuka yarda da shi. Dama ba haka Qur'ani yake ba, sai yana magana da kai ma baka san da kai yake magana ba. Haka Qur'ani yake. Allah ka samu dace. To kaji yanda Allahu ice, an gane, Allah ya ce to wayannan kaji sifarsu. Allah ya ce ula'ika, ga wayannan hizbullah, su ake kira ƙungiyar Allah. An gane, hizbullah kenan, su ne ƙungiyar Allah, su ne rundunar Allah. Ala, Allah ya ce duk ku bani hankalinku, ku tattaro ƙwaƙwalanku da zukatanku. Inna hizballahi, kun ga wannan abar da Allah ya faɗa, wannan ƙungiyar ta Allah, masoya Allah, masoya annabi Muhammadu, wanda ba sa saba Allah, ba sa saba manzan Allah. Allah ce humul muflihun, su ne suke samun babban rabo a yawmal qiyamah, ran alƙiyama. Allah ka sa da mu. Shi sa duk wanda yake so ya zauna da Allah lafiya, to wallahi zauna da annabi lafiya. Wanda yake so kuma ya bata da Allah, to ya bata da manzan Allah. Wanda duk wanda ya gaya manzan Allah magana kankanuwa, to ba annabi ya gaya ba, Allah ya gaya maganas. To wa ya ɗaukaka annabin? Wa ya haskaka annabi? Wa ya ce ba ka masa?
To in ka sake ka taɓa shi da wa kake? Shi sa Allah fa sai ya ce yanzu fa anan sai ya ce ni da kai za mu yi rinjaye. Kaji ban da Allah ce tare da annabi bawansa ne, amma sai Allah ya ɗauko shi sai ya ce da kai za mu yi kaza. In wani abu ne ma sai Allah ce ne musu kaza, kai za ka faɗa abun a bakinka za ji ba a gona za su ji ba. To wanda yake da wannan matsayin ai sai dai mai ta addu'a, Allah ka bar mu da manzo Allah, Allah ka samu dace. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul
Hakim. Yace wannan sura wacce aka ambaci wato hashar shine tashin alkiyama, aka ambace ta kuma ku fita a guje ba kyau. Eh, haka Allah ya ambace ta. Duka ta sauka a Maka, an gane. Tana da ayoyi guda 24, tana da kalma 745, tana da harafi 1712. Wa bi isnadi annabi na Abbas fi qauli ta'ala sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah yana yawan tsarkake kansa da kansa, kuma inuna ma girman abin da isa yake gaya ma haka, dan kada wata rayuwa ta yaudare ka ta daban. Sai Allah ya ce ma sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, yace dukkan abin da ke cikin malakutan sammai a maimaita su tun daga sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, ba komai a ciki daga kayan ni'imomi sai kayan rahama sai mala'iku runduna-runduna iri-iri kala daban-daban. Abin da yake sama ta bakwai su ma malakutai ne na Allah. Akwai lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu. Abin da ke cikinsu akwai manya-manyan bayan Allah irin su lahu da ƙalamu, bayan Allah ne. Allah ya riƙe allo da alƙalami ba don tsoron mantuwa ga Allah ba, a'a, don ya nuna ƙudurarsa da ikonsa kawai ce kai alƙalami tsarki ya tabbata ga Allah, ya ce rubuta abin da zan a farko da tsakiya da ƙarshe. Allah ba shi riƙe alƙalam, a'a, kawai umarni aka bashi ya hau kai ƙyas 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 yake ta yi umarni aka kasan shi Allah kun fa kuninsa ba sa yake cewa ga kaza ba, a shi kawai in ya ayyana ce abu faru sai ya faru yanda Allah yake so ya faru, abin haka zai faru. To kaji dalili shi sa Allah sai ya ce ma nayi kaza nayi kaza. Ya kirkiro rana, wata, taurari, ya kirkiro girgije da ruwa da tsawa da walƙiya da guguwa da iskokai iri-iri, Allah ya fitar da su dan Allah ya nuna maka cewa duk bayi bayinsa ne, an gane. Sannan ya kirkiro duniya, izuba mata halitta iri-iri tun daga ƙasa nan ta ɗaya zuwa ta bakwai. To daga ƙasa ta bakwai kuma abin da ya can ƙasan wa mata ta tsara akwai halittu daban-daban. Wannan halittun da suke ƙasa sun fi na kan ƙasa yawa. To mu nan me ake cewa? Sai dai ba a ce akwai mutane da aljanu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, duwatsu, ciyayi, teku, ba su kenan ba? Ba su ne to su muka sani akan ƙasa. In kuma an ce kewayen duniya ne, a ce akwai hayaƙi ya kewaye duniya, akwai waye kewaye duniya da sauran su duhu, su haske, su waye, ba su kenan ba? To abin da ke ƙasan ƙasan nan dama na taɓa cewa zan yi bayani akan sunayen ƙasan nan guda bakwai da abin da ke ƙarƙashin su. Ka ji abin da ya riƙe ka kai bawan Allah, wanda Allah ya tsaro shimfiɗa su, an gane. Da duk wa'annan barin su ne sai ran sauka tukun. Eh, an gane ai. To duk wa'annan suna tsarkake sunan Allah, an gane. Wa huwal azizul hakim, Allah mabuwayi ne, ya iya azaba in ya kama bawa, kuma hakimun gwani ne cikin abin da ya tsaro rayuwar bayansa wajen hikima, an gane ai. Zai ce kar ku kaza, zan muku kaza, ku yi kaza, zan muku kaza, ku bar kaza, zan muku kaza, ba na so in ƙona ku, ku bayina ne, ba zan ƙirƙiro ku kuma in sa ku a wuta ba. Shi Allah baya wannan, baya zalunci. Ya halicce ka kuma ya ƙona ka, a ba tsarin Allah ba ne wannan. Shi yasa sai ka saba sai ya ce ya haƙuri, zo ka tuban gafarta maka.
In so 70 ka saba Allah, in ka zo ƙofar Allah ba shirka, wallahi sai Allah ya karɓe ka. Kai Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu ya taɓa cewa in duk duniya inda aka tawa ka zunubin bawa ne, Allah ya kalli laifukan ko ina sai ga ba shirka a ciki, to Allah zai zo ma da gafara kuma yi maka rahama. Ta Allah ce. Kuma idan yi ma wani mutum bai sai ce Allah ya yi fa kaza, ina ruwanka? Shi yewa ko ba shi ba, kuma shi gafarta masa, baka isa ka shiga tsakanin bawan Allah da Allah ba. Ko ana shiga? Ba a shiga. Mubiza karuwa, karuwa min bagaya bani Isra'il. Kawai ta je bakin rijiya fa ta sha ruwa, ka duba dai karuwanci, ka san dai kullun zina shine karuwanci. To ta je bakin rijiya ta sha ruwa, ta tafi da ta dawo sai ta tadda wani kare yana lallage inda ta zub da ruwan, ina gurguya ƙasar wajen saboda ƙishirwa, har ya faɗi na nema. Ta ce Allah sarki, wannan karen irin ƙishirwa ta ce ta same shi. Ka ji ba? Da ya tayi ta kalli ko ina ba kowa, sai ta kwance takalmin kafa ta hufi, ta cire zananta, daga ita sai ɗan tofi sai breziya haka, ta ƙulla ta zira gugan yi kaiwa, sai aka ba kowa, sai ta cire ɗan tofin sai fant, ta zama tsirara saboda wannan karan. Ta ƙulla ta zira da ƙyar ta ɗebo ruwan ta matsa ma ina sha ina linshe ido. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, wannan fa mun gafarta mata, ba karanta yau ba mu tewa, kuma na gode mata. Karo ce Allah i gode mata i gafarta mata. Zaka ce dan me? To shi Allah ya san alaƙar da ya sa ta wannan abun. Ga rahama Allah daban ake samunta, aikin da baka zaton ka samu rahama Allah sai Allah ya baka. Kuma idan ya ce ya baka, wannan hadisin Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, duk wa'annan malaman sun rawaito, sun ba sa faɗa sa ne. Wai dan tana can tana karuwancin ta, ina ruwanka? To tana can tana karuwancin ta, nan kuma an gafarta mata. Ko bayan gafara Allah ya ce na gode miki, ba karen kika yi wa ba ni kika yi wa. Ka ji ba wannan abin karuwa ba bayan da za ka yi, ko ba za ka tambayi Allah ba, shi ba a tambayarsa a ce Allah ya haka, ka ce Allah haka, to babu, ba za a gaya masa wannan ba, sai dai kai ta ƙoƙarin Allah ya karɓe ka, kai ma kai wani aiki wanda baka san irinsa ba tuna Allah ya gafarta maka. To rahama ta Allah ce, kuma shi ke ba da ita. Allah kai mana rahama. Na'am.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا
ulal absar. To kaji yadda Allah ya ce Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadiri da Banu Qainuqa'a da mutanen Haibara sun mamaye Madina, sun kewaye ta, suna cewa ma ga wannan isa ya fitar da mu daga nan. A zuwa ga Annabi sai ya ce ku ƙyale su, ran da duk Allah ya ce su fita ba arziki za su fita. Matan da Allah bai ce a taɓa su ba, bayinsa ne, mu ma bayinsa ne. Sai ganar da mu su kuma suna kan haka, to ku ƙyale su. Sai kuma suke ta ƙulla makirci akan shi Annabi. Shi kuma Annabi inda suke ɗauka shi ba haka Annabi yake ba. Shi Annabi ba a taɓa samun wata zuciya a duniya mai taushi irin zuciyar manzon Allah ba. Shi sa Allah ya ɗau sunansa sai ya bai Annabi, ya ɗau irin tausayinsa ya bai Annabi. Ice bil muminina ra'ufun, ice ya Muhammad kai mai tausayi ne kuma kana da jin kai. Ai masa abu iyafiya sai manzo Allah. Ba a taɓa samu a kowa annaba karanta annaba gani wani adamun bai fusata Sai ya tattara mutanensa ya ce Allah wa'annan duk kashe su. Haka ya ce cewa da yara, haka yake cewa. Amma shi ka duba wannan ai addu'a annabi Nuhu ce, me ce?
رب لا تذر على الأرض من الكافرين
Haka ya ce da yara, ya ce Allah wa'annan kafirai sun dake ni, Allah sun zage ni, Allah sun kashe ni, sun ɗaura ƙafata, sun kai ni mazajara, sun jefar da ni. Allah a kashe su kawai. Allah kakka bar gida ɗaya a duniya in dai bai yarda da kai ba.
ما كافرون وجدا
Eh, gidan ma ya ce dama ai da yara ice gidaduwansu. Ai ya san Allah ya dirka ki gidaduwan ai ta ɓaci. Me ya gaba ce?
إنك إن تذرهم
Allah idan ka bar su yudullu ibadik, Allah za su ɓata ma sauran ƴan wa'annan da na samu, ɓatar da su za su.
ولا يلدوا
Kuma Allah ba za ya fi kowa ba sai fajiri sai kafiri.
إلا فاجرا كفارا.
Allah fa Nuhu ike gaya haka. Ya Allah annabi Nuhu ke gaya haka, kuma Allah ya zo duk ya halakar da su. Allah da ya tashi tun da ya gaya annabi Nuhu, annabi Nuhu kuma ya yarda an turo masa ai kaza, ya ce shi ya yarda a kashe su. Allah ya ce a gaya Nuhu kaffa ka tashi ba ka da mutane, ya ce Allah kashe su. Sun ɗanɗana masa wahala ai. Ka gani? Amma shi annabi Muhammadu ba abun da ba a yi masa ba. Na sha faɗa, an dake shi, an jefe shi, an zage shi, an sarƙa ma igiya, an ja shi a ƙasa, an karya masa haƙori, a'a, an burshina ma ƙasa a fuska. Ya je gu ya tsaya haka. Zaidu bin Harisa yana ta kara annabi haka. Ka san annabi shi in aka tunkaro shi baya gudu. Suna jifansa tun yana haka da dutsen kawai sai haka ina tas tas a fuska annabi. Bai sa ya kare ba, annabi ya ƙyale su. Sai da Zaidu aka karya ma kafa nan ta karye, fata ce ta rage tana lage-lage a kafa Zaidu saboda kare annabi. Yana jan kafarsa ya kasa. Annabi kuma rarrafe rinka sai ya dunguri garu in bishiya isan bishiya ce ko dutse isan dutse ne. Dan a nuna maka manzon Allah aiki yayi wa Allah ba zama yayi ba, a aiki yayi. I koma jikin wata bishiya ya tsaya, sai ga Jibril ya zo da khabashaini, manyan duwatsu guda biyu, ɗaya a nan fiffiken Jibril, ɗaya a nan fiffikensa. Ce ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a garga. Allah ce ka yi haƙuri. Ya ce duwatsu ne guda biyu Allah ya bani, ɗaya je a jefa mutanen Saƙifa ɗa'ifa, su suka yi ma wannan aiki. Ɗaya kuma Allah ya ce a jefa wa mutanen Makka, su suka addabe ka suka dame ka ka fito. Mai manzo Allah ya ce sai sun ku da kai ƙasa. Ya ce Jibrilu, Allah fa ya ce ni rahama ne, in aka jefa musu wannan azabobin na juye na koma azaba. To ya Rasulullah, yanzu me za a ce da Allah? Sai annabi haka ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah, mutanen da suka jefe ni suka ji mun ciwo, Allah shiryar da su su gane ka. Ba su gama gano ni ba har yanzu. Ka ji fahimta da manzo Allah ce ba su gama gane ni ba. Ka duba Jibril zo da ruwan salsabilu. Allah ce ga ruwa wanke fuskar ka, wanke. Ya ɗauko mu haƙori, Allah ya ce ga haƙorin ka mayar, ya ɗau haƙorin ya sa haka ya koma inda yake. Ka ji fa ma'aiki. Wancan fa ga abin da ya annabi kuma ga abin da ya wai dan a nuna ma yanayin zuciyar manzon Allah. Shi sa Allah ce ma bil mu'minina raufur rahim. To wa'annan ma ba masu imani ba ne, ya ko mai imani? Annabi aka yi musu wannan addu'a kuma Allah ya karɓa, aka shirya da yawa daga cikin ƴaƴan zuri'arsu suka zama sun ba annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To dama abin da ake buƙata kenan. Annabi da ya gaba ya ce Zaidu ya akai? Sai ce ya Rasulullah ba komai. Ce a kafa ka ta ki daguwa da komai mana, zo in gani. Ya kamo kafa Zaidu sai ga tana jale jale, sai annabi ya tsinke ta kawai haka, tsinke ta. Eh to ai gyara masa za a yi, kar ta ba da wahala. Duk ga kashin ya kwankwatse ya kwankwatse, annabi kawai sai kama mayafinsa haka, sai dan yaga, sai ya riƙe shi da fatar bakinsa nan, sai kama kafar Zaidun, shi kuma Zaidu ya shiru. Ce ya kake ji? Ce a ba komai ya Rasulullahi. Ya haɗa ta karaf, sai ilakato danshin bakinsa ya kewaya, ya ɗauko wannan yankin nasa ya nannaɗe ya nannaɗe ya nannaɗe, ya ce da Zaidu kar ka kwance, sai ya kwance da kansa. Ya ce to ya Rasulullahi, ɗan bubuga kafa ka ji ya take. I bubuga ya ce ai ta koma ya Rasulullahi, ba zafi ba komai. Ce babu ya Rasulullahi. Annabi na juyawa Sai Zaidu iga wancan ɗan yankin ya kwance a ƙafarsa zar ya to jikin mayafin Annabi ya ɗinke kansa da kansa, shi kuma ƙafarsa ta warke. Ka ji da manzo Allah yake, komai zai iya yi, amin. Amma gashi sai ya ce Allah ayi kaza. Haka tsarin Annabi yake. Allah ka samu dace. To yasa Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi akhraja allazina kafaru, shine wa'anda ya fitar da wa'ancan Banu Quraiza da Banu Nadir daga cikin birnin Madina, an gane, daga cikin ma'abota littafi, ina daga gidaduwansu. Allah ya ce farkon kora, farkon tashi, abin da muka yi musu kenan. Ba sa zaton an ya karju za a iya fitar da su daga wannan garin. Sai Allah ya turo Jibrilu gun Annabi. Allah ya ce wayannan Banu Quraiza da Banu Nadiri suna ta kulla ma makirci, Allah kuma yana kiyayewa, Allah yana kwance makircin da suka yi. Saboda haka Allah ya ce to a fitar da su ma gaba ɗaya daga Madina. Annabi ya wasiƙa ya tuttura musu. Allah ya ce duk ku fita daga cikin Madina. Ai dama ƙasar ba ta ku bace, inna arli wasi'a, ku tabo ta ƙasar akwai ta bayan wannan. Suka zo suka ce ai su ba sa ganin wani zai iya fidda su. Annabi ce a'a, ai fita za ku yi. Dama rashin umarni ne, to umarni ya zo daga Allah. Sai Annabi tara tawaga jama'a, ce Allah ya ce za mu fitar da Banu Quraiza da Banu Nadiri da Banu Qainuqa daga cikin Madina. Madina suka yi ta murna da muhajirin. Aka fito da Banu Quraiza, suka ga taron da manzon Allah ya yi, sai suka ce to abin da za mu rusa gidaduwanmu da kanmu. To ai fitar ta zo dole. Wai kar su bari, suna tunanin an bari sabai za su yi amfani da gidan. Suka ɗauko diga suka rinka ruguza gidan suna rusawa. Sai Annabi ce da mumine ku taya su. Haba, sai digogi ko ta ina. Kankace mai an rusa garin gaba ɗaya. Allah ce duk su fita. Da za ku zo ku rinka zaluntar masu la ilaha illallah, su kuma sun zira muku ido. To dama wuyarta Allah ya ba da umarni. To shine Allah ana yake cewa ba sa zaton za a iya fitar da su, za su kiyaye husunahum, birninsu, min Allah, daga wannan dokar da Allah ya faɗa. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Allah ya izo musu ta inda ba sa zato. Sai suka ga jama'a ta gaba, yamma, kudu, arewa. In an ce Allah ya zo maka, ai ba Allah ne zo ya ce ma gani ba, a'a, bayinsa ne zai turo ce ku je ku yi aiki. Amma a nasi sai ce sai muka zo musu ta inda ba sa zaton za mu zo musu. Haka Allah ya ce, an gane. Wa qadhaba fi qulubihim ru'uba. Allah ce muka jefa wani irin firgita a zukatansu. Mutum ɗaya sai su ga ya zama kamar mutum 10, diga ɗaya su ga ta zama diga 10, gora ɗaya gora 10, barandami ɗaya barandami 10, adda ɗaya adda 10. To kai ɗaya sai ka kato da rindina, sai su juya a guje. Haka suka rinka fita ba girma ba arziki. To dama Allah aka Allah ya ce da su. Muka sanya firgici da razani a cikin dukatansu. Suka zo wato suna ruguza wa'annan gidaduwansu da hannunsu, wayadul muminina, da hannun muminai. Allah ya ce fa'ata biru ya ulul absar. To iya kuma abota hankali, sai Allah ya dakan masu imani, ya ma abota hankali da gani da basira. Yace ku rinka kula da wa'ancan mutanen, mu muka kirkire su, muka yi musu arziki, muka yi musu komai, suka ce ba su yarda da mu ba, mu ma ba ma mu isa a kansu ba. Yace to ku masu hankali ku kula abin da yake faruwa tsakaninmu da su kenan. Shi yasa muka ce to a fitar da su din gabaki ɗaya a cikin awa 6, kai ka ce ma wa'annan ba a taɓa yin su ba. Sai fili fetal ga su nan, Allah ya raga-raga da su. To ina ruwan Allah? To kaga an ce musu kaza sun ce kaza, an ce kaza sun ce kaza, suna kulla makirci. To Allah da ya tashi sai ce ga abin da za a yi musu, kuma aka yi musu a kankanin lokaci. Allah ka samu dace. Na'am.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب
Na walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, ba dan Allah ya rubuta musu ma wannan su fita din ba, la'azabahum fi duniya. Allah ce ai da yaƙi za mu sa a yi musu. Ka san su Banu Quraiza ko rasa akai aka rusa gidan.
Haibara ne aka yaƙe su, amma su wa'annan Allah ce ba dan sun fita ɗin ba, ai da mu musu azaba a nan duniya sai mu ce da Annabi Muhammadu a dirkake su da yaƙi, ya ƙasu za a yi, a karkashe su, a kakkama su. Amma tun da sun fita an kore su, to magana ta ƙare. Shine aka kore su, aka yi musu fata-fata, suka bar gun ba girma ba arziki. Allah ce to da mun azabtar da su a nan duniya, walahum fil akhirati azabun nar, kuma a ranar lahira mi musu azaba ta wuta wacce take wulakantacciya a kansu. Shi yasa kullum Allah baya azabtar da bawa sai ya ce ga irin azabar da zai musu, sai ya ja hankalinku, ya kuma jan hankalinku. Idan kafirin ya kafe, i ja hankalin su shi kuma kafirai, to sai Allah ce to tunda sun ki, to ai musu kaza. Haka Allah yake. Yanzu kaga misali Ashabul Ukhdud, ai kaga da aka yi kiransa, aka yi wa'azin, aka yi wa'azin, sai ya ce da mutanensa, wa'annan wannan Allah ba za mu yarda da shi ba. Sai ce ai ni ma Allah ne. Ka karewa kenan. Sai sa aka yi ƙaton rami ƙato akan hanya, sai sa aka haɗauta. Shine utula Ashabul Ukhdud annari, haka Allah ya ce. Kaga sarki ne, Allah ya ɗauko kissa sai yake bai Annabi Muhammadu labari da abin da ya aikata. An gane ai, saboda mutum ne, wato shi sarki ne, sai ike yarda da tsafi, kuma ike ganin tsafin nan shine komai nasa. To ƙarshen mu'amala yana ta tsafe-tsafensa, wanda yake matsafin sai ya tsufa, sai ya ce kai sarki, na tsufa, amma ka turo wani in sanar da shi yanayin tsafin, ko da bana nan shi ya ɗauki wannan abin. Sai ya samu wani yaro matashi, sai ce kai bawana ne, za ka je gun sarki irin ka baka ilimi. To yaron in yi je gun sarki sai ya ji sarkin shiriri ta yake, sai ya gangaro ta baya, sai ya tadda wani malami. Sai malamin sai ya gaya ma abin da yake akwai, sai ya ce akwai Allah, yana kashewa, ina rayawa, ina da aljanna, ina da wuta, shi yake azurtawa, yake talautawa, yake ɗaukaka, yake ƙasƙantarwa, yake haskaka, yake duhuntarwa, yake ba da lafiya, ba da cuta, duk wannan Allah shi yake yi. In yi je gun wannan bokan, shi ko bokan sai ya ce muna yin kaza, wai suna yin kaza. Ba shi da wata hujja da zai bayar. Ana nan, ana nan, yaro sai ya fahimci Allahn gaskiya, ya riƙe wannan Allah. Shi kuma wancan sarki, ana nan, ana nan, sai abubuwa suka taɓarɓare masa. To wannan yaro sai yadda da wancan malamin, iba wancan bokan. Idan ya zo sai sarki ce kai ya ka daɗe? Sai zai ya gaya malam, sai malam ya ce in ya tambaye ka ya ka daɗe, saboda sai ya je gun malamai biyu, da wancan bokan da malamin gaskiya. Sai ya ce in ka je gun sarki, in ya ce me yasa ka daɗe, sai ka ce ai malamin bokan ne ya tsaye da kai. Haka za ka yi. In ka je gun boka ya ce ka daɗe, sai ka ce sarki ne ya tsaye da kai. Kaga ya raba ma abin guda biyu. Haka ake ta yi, ake ta yi. Ƙarshen ma'amala sai wata damusa aka ce wani zaki ƙato sai ya tsara hanya. Yaron nan sai ya to iga mutane an taru an kasa shigewa. Sai ce to me ake ana? Aka ce zaki ne ya tsara hanya, ba wanda ya shige ta nan, kowa sai dai ya koma ya canja hanya. Sai yaron ya ce to ya Ubangiji, zan jarraba in ga wanne ne ya fi gaskiya. Allah, wancan bokan ne ya fi gaskiya ko malam? Sai ɗaya ɗauki dutse ya ce Ubangiji, idan malamin nan ne yake da gaskiya, a da farko ya ce idan bokan nan yake da gaskiya, Allah wannan dutse ya kashe wannan zaki da izininka. Ya cilla wa zaki, zaki da ka tsalle kama wannan abi farfasa shi ito da shi ɗaya. Sai ce to, sai ya ɗauka ya ce Allah, idan malamin can ne da gaskiya wanda yake gayan Allah yake gaya min kai kake kashewa kake rayawa, Allah to kashe min zakin nan. Da icilla zakin yana cafa kawai sai abar ta shiga cikinsa, ta fito ta adduburin sai ya ƙara sai mutu a nan. Waye da gaskiya? Allahn gaskiya. Sai mutane suka ɗau magana. To ƙarshen ma'amala sai yaro ije fada sarki ya ka zauna. Dama akwai wani makaho a wajen. Magana te magana, sai yaron ya ce da makahon nan, ai da za ka yadda da Allah, Allah na sai ya buɗe ma ido. Sai ce kai wannan idan? Ice ƙwarai kuwa, ai ubangiji na ne, ba shi ya idan ba shi ya makahon.
Sai wannan makaho ibari sai da yaron ya fita sai ce kai saboda sarki na ƙyale ka, a bani idan zan bar sarkin zan bi Allahnka. Ke za ka bi? Ce eh. Suka koma guɗe ce Allah wannan makaho kai ka ƙirƙiri makanta ka ƙirƙiri ido, Allah ba shi ido. Da ya dafa fuskar makahon sai ido ne buɗe. Sai ce to abu fa yayi kyau. Da ya koma gun malamin ce malam ya ce eh, da ya ba shi labari da zaki da wannan makaho sai ya ce to yaro abu fa ya bayyana kanka, matsayi ya zo ma, kar ka sake ka gaya sarki ka ce ni ne malaminka, kar ka sake. Ya ce to kuma ka san shi ba zai karya ba. Aka zo aka zauna sai ga makaho ido a buɗe. Sarki ce kai yaushe ka buɗe ido? Sai ce to sarki wannan yaro daga gan shi ai shi buɗe ido. Sai ce kai tsafin har ya kai ka? Ce a'a akwai wani ubangiji. Ai ba mai tsafin ba ne, ubangiji na ne. Ya ce au kana da Allah bayan ni? Ce a akwai. Akwai? Ce eh. Waye? Ce ai sai dai ka bi ni in gane da kai shi. Sai ce a ba zan bi ka ba, ku kama yaron nan. Sai aka kama shi. Sai ce ku hau da shi cikin kwale-kwale sai an je tsakiya sai ku tunkuɗa shi a cikin ruwa. Aka tafi da yaro da wazirai, sai da aka je tsakiyar ruwa suka tafi yaro za su je bayi. Sai ce Allah ka isan mun da wa'annan mutanen. Kwale-kwale ba sai ya girgiza ba sai ya nutse da su har yaron. Sai yaron ya ɗago daban, wayannan suka nutse. Kwale-kwalen nan sai ya burkice isin kuci yaron nan sai bakin gaba. E koma gun sarki zauna ya ce kai ina wannan haɗa ku? Ce Allah ya kashe su tuni. Sai ce to sun mutu? Ce sun mutu. Sai ya ce da wasu wazirai kai ku zo nan ku kama yaron nan ku je can saman dutse can ku ɗora shi a saman dutse, sai kun ɗora shi ku tara duwatsu ku cillo shi ƙasa ku yi marrajanmu. Suka ce to. Suka tafi da yaro sai da aka can saman dutse sun ɗebo duwatsu sun riƙe. Sai ce Allah ka isa mun da wa'annan. Dutse ya girgiza, maimakon su turo shi su aka turo su ƙasa, suka mutu gaba ɗaya. A yaro ya dafa da sarki yaya ice Allah da ya kashe su. Kaga wancan Allah gaskiya ne, wannan kuma shi na sarki dama ƙarya yake yi. Sai ce to kai me yasa ba za ka mutu ba? Sai ce to ubangiji na bai so in mutu ba. Sarkin shi ne ya haɗa wannan wutas. Allah ya tsine masa da abin da ya haɗa. Ya tara jama'a da yawa a hanya suka cika. Da ka zo sai ce kai yadda da ni ne Allah ko in kashe ka. Sai ce a'a akwai Allahn gaskiya. Sai ce faɗa, sai a faɗa. Ba shi ne aka ce wata mata zo da ɗanta jinjiri ne kwanansa 40 dayewa a duniya, ina daga cikin jirajiran da manzan Allah ya ce magana. Aka zo ya ce ke ki yadda da ni ne Allahnki ko ki faɗa? Ta ce to an ce da mu akwai wani Allahn ba kai ba. Ya ce ni ne dai. Ta ce a'a. Sai ɗan ya ce baba ƙarya yake, in ya ce ki faɗa ki faɗa, Allahn gaskiyan zai riƙe mu. Jinjiri kwanansa 40 da haihuwa, Allah ya gane da shi shi. Sai ta ce to sarki in za ka je ba ni ka je ba ni, wancan Allah shi da baka ji abin da ɗana ya faɗa ba. Sai ce a tura su, ana tunkuɗa su. Allah ya ce Jibril riƙe ta da yaran. Ba su je ƙasar ba, Jibril riƙe su, kuma ga wuta tana ci ganga ganga. Jibril kai su bakin wuta ya ajiye su, sai suka zama kamar sanyi ne suna ɗan jin ɗumi suna haka. To ai wutar ba ta cin bawan Allah sai da izinin Allah. Wace ce ita? Ba an yi a duniya ba na Ibrahim, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ai malam mu riƙe Allah. Allah gaskiya ne. Qur'ani duk abin da ya gaya ma haka yake. Ka duba fa abin da ya faru. Ƙarshen mu'amala sarkin nan aka zo da yaron, ga yaro wannan ake so a kashe. Sai ya ce sarki ce na amur kalli taron nan, ya ce na gani. Ya ce ba za ka iya kashe ni ba, amma da za ka ce bismillahi rabbul gulam to in ka harbe ni zan mutu. Amma duk dabarun da za ka yi. Sai ce a ɗauko min shari zarto. Aka ɗauko zarto, ya ce a tsarga yaron. Aka goga kan yaron, kaga dai zarto mai kurzini kurzini, aka yi aka yi ya ƙi cin kan yaro. Sai ce to kai ko ka sha magani? Ce sarki ba magani, Allah ne. Ya ce wannan, ya ce Allahn da yake tsare wannan shi ya tsare ni.
Sai ya ce ku cire rigar yaron, aka cire rigar yaron. Sai ce ku yanka min kafaɗarsa, ku cire juz'in hannunsa nan, juz'in hannunsa nan. Aka sa zarto aka yanka, aka yanka, aka yanka. Ikici. Sai sarki ce da mai yanka, kai baka ka sa ƙarfi mai ce sarki ko za ka ɗan gwada. Ni nan ɗin har ya gaji kuma hannun ya ƙi yankuwa. Ga jama'a ta taru. Sai waziri suka ce to sarki abin da ya faɗa a yi dan a kashe shi. Sarki ce to kai na faɗa haka za ka mutu? Ce zan mutu. Ai ka ce sunan Ubangiji, bismillahi rabbil gulam, kana faɗa ka harbe ni zan mutu. Saboda wancan sarkin na san shi zai kashe ni ba kai ba. Sai ce ku bani kibiya, aka bashi. Ya seta ta, da ya harbi yaron sai yaron ta same shi a nan sai ya faɗi mutu. Sai mutane suka ce to kaga ba kai ne Allah ba kenan. Ubangijin wannan yaron la ilaha illallah bismillahi rabbil gulam. Ba sai aka rikice ba. Sarki i zama mutane ma suna nema su yi rajamu. Aka juyo kan sarki yana ni ne Allah ku bari, sai tas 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 tas. To ina ruwan Allah? Allah shi gwani ne shi.
Ƙarshen wannan tafsiri mai albarka cikin wannan unguwa ta mutu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ya ce salam malam, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya maimaita Madina. Ce dan Allah malam muna barar maganin mantuwar karatu.
Maganin mantuwa? To na farko naci. Naci shine maganin mantuwa, ko ba haka ba? Yawwa, sannan ko bayan haka in ba ku wani maganin karatu ne, kowane irin karatu. Allah ya ba mu basira. Za ka rubuta, ka samu allo, mudubi ake samu, mudubi ko gilas ko murfin silba, abin da yake za ka yi haka kaga fuskarka, shi ake samu. Mai sauƙi ne. Sai ka samo wani ganye da ake ce masa haskataro, sai ka dake haskataron nan. In ka dake sai ka zuba shi a cikin zuma, in ba ka shan zuma ka bar shi haka. Sai ka rubuta la tuharuki bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu fa iza qara'nahu fattabi'i qur'ana thumma inna alaina bayana. Ake rubuta kafa bakwai a jikin madubi ko a jikin gilas na kwaba. In ka rubuta kafa bakwai sai ka wanke, sai ka ɗebo wannan haskataro sai ka zuba a ciki, ka dama, ka dama cikin ruwan rubutun kenan. Sai kai bismillah, sai ka sha da niyyar Allah i baka fasaha, i baka basira. Na taɓa gaya muku cewa Jibril in yi zo da aya wajen Annabi Muhammadu, misali ice wa duha wallaili iza ma wadda aka rabbuka, in yi tsaya nan sai annabi ce walal akiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu, sai ya je ƙarshen surar. Da Jibril ije gun rabbil alamina ce aramaramina, in na kai ma wahayi ina biya masa, in na tsaya sai ya ƙara sauran da kansa. Sai Allah ya ce dama ba sa mu ka ce ka biya masa ba, sa muka ce shiru ka saukar masa, ai mun riƙan da shi a kansa. Amma an ka je ka ce masa la taruku bihi lisanaka lita'jala bi, ya annabi Muhammad, Allah ya ce ka daina motsa harshen ka dan ka riga ni karantawa. Dama mutane suna cewa annabi shi yake shiga ɗaki ƙirƙiro Ƙur'ani sannan isa ke shi ce Allah ne. Ka san haka Yahuda suka ce, haka Nasara suka ce, haka jahiran Laraba suka faɗa. Abin da suka faɗa kenan. To kaga abin da suka faɗa kenan, shi sa Allah ce to ka daina motsa harshen ka dan ka riga Jibril karantawa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ai muka tattara masa alqur'anin. Fa iza qara'nahu, amma in ya karanta shi fatta bi'i, sai ka bibiyi qur'anin ka ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, thumma inna alaina bayana, sannan bayanin su kuma namu ne muke sa ma a zuciyarka, sai haukan harshenka, sai ka rinka faɗa bayan mu. To ka ji dalili. Shi sa Shehu Abdullahi Gwandu, ƙanan Shehu Usman bin Fodi, sai fita a cikin littafinsa ce to in mutum yana neman maganin karatu ga neman maganin hadda. Kuma karatu ice kowane fanni in kana so kai basira to sai kai ana sha kwana 3 ko kwana 5 ko 7, ka rubuta ɗanka isha don ya samu fasaha da basira, kai ma ka rubuta ka sha, amma mahaɗinsa haska taro, a wanke kafa 7 a jikin allon na mudubi ko allo na gilas ɗin kwaba ko.
Ko murfin silba ma ƙato kana da shi, sai ka rubuta a jiki kawai. Sai ma ka zuba ruwan, ka ɗauko garin ka ɗan zuba. Garin ba wahala ake ba, da ka je inda ake yan gum yan masu ganye, ka ce a baka haska taro na ₦50, sai a baka. Shikenan, Allah ya samu dace, Allah ƙaro basira. Na'am.
Ƙara lafiya. Ɗan yaya. Mai tambaya ta biyu ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji ɗan yaya.
Amin.
Ya ce don Allah malam, bayanin wafatin Sayyada Fadima za a yi mana ko a taƙaice ne? Allah ya maimaita Madina.
Ai yana da tsawo ne, yana da tsawo, sai dai idan Allah ya kai mu gobe aka dawo, maimakon a yi tambayoyin sai a yi bayanin wafatin sai da Fadimatu Zahra'u. Tunda kaga a ce ta yi wafati bayan manzo Allah ya yi wafati da wata 6, ita ma ta bar duniya. Waye mata sallah, suwa suka yi wanka, an gane a wace makabarta aka binne ta. Wannan dala'ilin Hassanul Hussein an san shi ai, wani ɗan ƙarami yau wasu yadda mursalin nan da suke yau, wato shi wannan ai a cikin kabarin aka ji shi, ba wanda ya wallafe shi a duniya ya ce gashi ba, a an je kabarin ne sai aka rinka jin wannan dala'ilin Hassanul Hussein a kabarin Fadimatu Zahra yar manzon Allah. To kaga magana tana da faɗi, ko ba haka ba? Amma in Allah ya kai mu gobe, ko na rabin awa ne ko minti 20, sai a yanzu ko aka ce za a yi rabin awa lokaci ya tafi, ana so a je a yi sallah kuma ga addu'o'i da ake yi. Eh, Allah ya sa mu dace. Masha Allah, yauwa ai addu'a.
Salati ga annabi.
Salati goma ga annabi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله